Bisa ga shahararrun ƙungiyoyin da ke binciken tattalin arzikin ɗan adam a shekara ta 2025, ga 'yan siyasa 10 da ake zargin da cewa sun fi kowane ɗan siyasa kuɗi a Najeriya. Ku tsaya har zuwa ƙarshe don ku san waye a guri na ɗaya, don abin zai ba ku mamaki sosai. A guri na 10 muna da Rochas Okorocha, gwamnan jihar Imo State ta a da da kuma sanata a yanzu. An kimanta dukiyarsa a shekarar ta 2025 a dala biliyan 1.4. Aka ji wannan kuɗin a zuwa naira ya tashi tiriliyan 2 da biliyan 215 da kuma miliyan 663. Wai fa an ce wai ya tara duk wannan dukiyar ne ta hanyar gine-gine, ilimi da kuma taimakon jama'a. Allah sa hakan ne. A guri na tara muna da tsohon mataimakin gwamna, wato Atiku Abubakar a zamanin Obasanjo. An kimanta dukiyarsa a shekara ta 2025 shi ma a dala biliyan 1.4. Aka ji wannan kuɗin zuwa naira ya tashi shi ma tiriliyan 2 da biliyan 215 da miliyan 663 a naira kenan. An ce wai ya tara duka wannan kuɗaɗen ne ta ɓangaren kasuwancin da yake yi, irin su noma, man fetur da kuma ilimi. Yana da university na kanshi, wato Atiku Abubakar American University. A guri na takwas akwai tsohon shugaban ƙasa da kuma general, wato Olusegun Obasanjo. Ya tara kimanin dala biliyan 1.6. Aka juya wannan kuɗin kuwa zuwa naira ya tashi tiriliyan 2 da biliyan 531 da miliyan 728. Wai an ce ya tara wannan duka kimanin dukiyar nan da yake da ita ɓangaren siyasa da kuma noma. A ganin ku haka ne? Gaskiya ne? Ku gaya mana cikin akwatin comments. A lamba ta bakwai muna da Ifeanyi Uba, shi attajiri ne mai arziki, an kuma tara dukiyarsa a dala biliyan 1.7. Shi sanata ne a yanzu da kuma ban ɗan kasuwa. An ce ya tara kuɗinsa ta ɓangaren man fetur, siyasa da kuma kasuwanci. Shi ma aka juya kuɗinsa a zuwa naira ya tashi tiriliyan 2 da biliyan 689 da miliyan 961. Ba ƙaramin kuɗi ba ne kuwa. A lamba ta bakwai muna da tsohon shugaban Majalisar Dattawa ta Najeriya, wato mai suna David Mark. An kimanta dukiyarsa a dala biliyan 2. Aka ji wannan kuɗin a zuwa naira ya tashi tiriliyan 3 da miliyan 164. Ba ƙaramin kuɗi ba ne, wai shi ma ya tara kuɗinsa ta ɓangaren kasuwanci ne da kuma siyasa. A guri na biyar muna da tsohon shugaban Majalisar Dattawa ta Najeriya, wato Bukola Saraki, da kuma gwamnan Kwara State. An kimanta dukiyarsa a dala biliyan 2. Aka ji wannan kuɗin kuwa zuwa naira ya tashi tiriliyan 3 da miliyan 164. An ce ya tara dukiyarsa ne ta ɓangaren kasuwancin danginsa a ɓangaren banki da kuma noma. A guri na huɗu muna da mai suna Andy Uba, shi wannan political advisor ne, wato a Hausance kenan yana nufin mai ba da shawara game da siyasa. Ya fice ne daga zama mai ba da shawara zuwa ga 'yan siyasa da kuma zuwa shi ma kansa ya zama ɗan siyasa da kuma babban ɗan kasuwa. An kimanta dukiyarsa kuwa a dala biliyan 2.2. In an ji wannan kuɗin zuwa naira ya tashi tiriliyan 3 da miliyan 481 da miliyan 788 da 'yan kai. A guri na uku muna da Orji Uzor Kalu, tsohon gwamnan Abia State da kuma sanata. Shi ma babban ɗan siyasa ne a Najeriya da ake ji da shi a Eastern Nigeria. Kimanta dukiyarsa kuwa a dala biliyan 3.2. In an juya wannan kuɗin kuwa zuwa naira ya tashi tiriliyan 3 da biliyan 64 da 'yan kai. Tara wannan kuɗin nashi ne ta ɓangaren gidan jaridarsa da kuma gine-gine da kuma siyasa da kasuwanci. A guri na biyu muna da Ibrahim Babangida, tsohon shugaban ƙasa a lokacin mulkin soja, wanda aka kimanta dukiyarsa a dala 5. An aka ji wannan kuɗin kuwa zuwa naira ya tashi tiriliyan 7 da biliyan 914 da kuma 'yan kai. Ya tara kuɗinsa ta ɓangaren kasuwancin man fetur da kuma gine-gine da sauran abubuwa dai da ba a sani ba. A guri na ɗaya muna da Bola Ahmed Tinubu, tsohon gwamnan Lagos da kuma shugaban ƙasar Najeriya a yanzu. An kimanta dukiyarsa a dala biliyan 8.4. Aka ji wannan kuɗin kuwa zuwa naira ya tashi tiriliyan 13 da biliyan 284 da kuma 'yan kai. Hanyar da Bola Ahmed Tinubu ya tara kuɗin shi ba a sani ba, amma bisa dai ga ƙa'idoji da kuma doka da aka duba kuɗin da yake da su a yanzu, an ce ya samu wannan kuɗaɗen ga an ce sorry, ga yawan kuɗaɗen shi, amma hanyar da ya samu wannan kuɗaɗen ba a sani ba. Sai dai kawai ga dai suna a kwance a cikin banki da kuma ƙaddarorin da ya ajiye a ƙasa. To jama'a masu kallo, kun dai ji ga 'yan siyasa 10 da suka fi kuɗi a Najeriya shekara ta 2025. Wane ne fi baku mamaki a cikin su? Ku gaya mana cikin akwatin comment kafin ku tafi, kuma kar ku manta ku dangwala nan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa. Sabili da ku rinka samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama ma nan gaba.